وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Juma'a, 5 ga watan Sha'ban, wata na takwas jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1445, muwafaka da 15 ga watan biyu miladiya shekara 2024 in saha. Muna nan a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna nan a cikin fasali na biyu, fasalin da ke magana akan sihiri da duba da bokanci. Mun ji shafi na 20, 34 da huɗu. Mun ji abin da malam ya fara koro mana na tambihi da nusarwa dangane da wannan matsala ɗin. Yana mana bayanin irin salo da barbari kala-kala mabambanta waɗanda waɗancan suke amfani da shi ko suke biyuwa ta wannan hanya don su tabbatar da waɗannan matsaloli da malam yake mana magana a kansu, akan cewa abu ne wanda suke mafiya haɗari a rayuwar mutum musulmi, don abu ne wanda suke raba shi da aƙidar musulunci ko su raba shi da addinin shi gaba ɗaya. Abu ne, sifofi ne wanda ya sifata da su zai samu tasgaro a rayuwar shi na duniya da kuma tasgaro a rayuwar shi na lahira gaba ɗaya. Daidai ina muka tsaya? Na'am? To, nike jin mun tsaya inda malam yake mana magana akan cewa wasu daga cikin su yana bayyana ne, yana fitowa da siga na waliyi cikin waliyan Allah wanda yake da khawariq, yake da karamomi, wanda zai shiga wuta ba tare da ta kona shi ba. Ina jin nan muka tsaya. Ko? Saboda haka shiga wuta ba tare da ta kona mutum ba shi daga cikin abin da ke nuna cewa mutum wani gwarzo ne a gurin Ubangiji ta'ala ko abin da ya kama da haka. Ba shi daga cikin abin da ke nuna walittaka ko karama, musamman musamman wanda ya ta'adda, ya yi ƙalubale akan zai yi haka. Dan shi karama tabbas ne, abu ne wanda shari'a ta tabbatar akwai ta. Akwai waliyan Allah maɗaukakin sarki wanda suke da waɗanda suke da karama daban-daban wanda Allah maɗaukakin sarki yake masa tagomashi da ita, amma wasu ba sa yekuwa akan za mu yi sannan su aikata. A'a, sai in wani abu ya faru sai su ga wannan abin ta bayyana tare da su ba tare da sun yi attempting yi ba. Ba sa ƙalubalantar mutane su ce za mu muku kaza, sai shelanta cewa za mu yi sannan kuma su yi ya zama karama. A'a. Dalilin cikin dalilai, in aka je wani tudu wani gangare sai a ga wani abu hawarik ya faru gare su ba tare da su ma sun san akwai wannan abin tare da su ba. Malam ya ce za ka same su wasu za su zo suna bugun kawunansu da takobi, da takubba. Kenan suna yanka jikinsu takobi ba tare da takobin ya yi musu tasiri ba. Ko kuma mutum ya zo ya shiga ƙarƙashin ya kwanta mota, tayar mota ta zo ta buga kan shi ba tare da ta mai tasiri ba. To duka waɗannan al'amura ce wanda na daga cikin al'amura wanda yake na shaiɗanci, wanda ke ba su da haƙiƙa.
wanda kai hakikanin su kai sihiri ne, kuma aiki ne cikin ayyukan shaitan, wanda malam ya gaya mana irin waɗannan ayyuka za ka ga yana gudana a hannun waɗancan mutane waɗanda su ne waɗanda shaitan ya zo ya kulla alaƙa da su ko suka kulla alaƙa da shaidanu saboda kawai su haifar da fitina a doron ƙasa. Malam ya ce al'amura ne wanda yake yaudara da rufa ido wanda ba su da haƙiƙa. Ya ce ba ma haka ba, wannan rufa ido ne kadai wadda za su rinƙa yi a gaban mutane, irin yadda dai masu sihirin Fir'auna suka rinƙa yi a lokacin da aka yi muƙabala tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam, ta hanyar zubar da wayannan igiyoyin da wayannan sandunan su rikide su zama kamar macizai. To duk waɗannan ayyuka da zaka ga waɗannan suna yi, to malam yake cewa wannan ayyuka ne wanda ya kamata mu faɗaku a kansu, sun zo ne kawai su yi mana wasa da addini da aƙidar mu ta musulunci. Dukkan abu ne wanda hiyal ne, dukkan suna da fa'ida ne, abin da muke gani ba shine haƙiƙa ba. Yace kana shaykhul islam fi manazaratin lisakharat al-baqiyya al-ahmadiyya ar-rufaiyya. Malam sai ya ɗauko mana wani kissa na bijimin malami Ibn Taymiyyah dangane da munazara, sato kasa kasu karan batta da suka yi da wani ɗan sihiri wanda yake ya bayyana a zamaninsa. Ana ce mishi Shekul Batihiyya. Na'am, Shekul Bata'ihiyya. Shi wani shahararren ɗan sihiri ne wanda ya bayyana a wannan lokaci a ƙarni da su Ibn Taymiyyah suka rayu, ƙarni na 6 zuwa 7, wanda ya zo yake tallan sihiri da nuna wannan abun bajinta ne, wani daraja ne cikin darajoji da in ya bayyana a mutum ya zama waliyi cikin waliyan Allah Maɗaukakin sarki. Da ya zo ya tara mutane sai ya shela, ya ɗaga murya, ya ce mu ne masu kaza da kaza. Shi yasa malam sai ya ambato mana shi a nan, zai koro ma wannan kissan a taƙaice. Ya ce warafa a sautahu nahnu la ahwali kaza wa kaza wa da ahwali al-hariqati kan nar wa ghayriha wa ihtisasihim biha. Da ya zo sai ya shelanta mu mutane, ya tara mutane kamar yadda suke yayye kuwa mutane suka taru, sai ce mu ne muke da kaza, muke da hali kaza da kaza, muna yin kaza, muna da kaza, muna yin kaza, muna da kaza, mu ne wanda muke tauna reza ba tare da ta yanka mu ba, mu ne wanda muke hararan mu daka ma ƙarfe tsawa ya narke, mu ne waɗanda muke shiga cikin wuta mu taka ba tare da ta ƙona mu ba, mu ne waɗanda muke haɗiye allurai ba tare da ta yi mana tasiri ta soke mu a baki ba, mu ne muke kaza. Ya faɗi ababuwa, ya da'awan hawari da yawa, kuma ya da'awan cewa sukan shiga wuta ba tare da wutan ta ƙona su ba. Yi da'awan keɓantuwa da wasu ababuwa wanda suke keɓantattu ya jingina zuwa gare su, wanda yake bayani akan hakan wani alama ne na cewa su sun keta, sun tsere sa'a. Wa annahum yastahiquna at-taslim al-hali ilaiha li ajliha, kuma su ɗin nan mutane ne wanda suka cancanci a sallama musu a wannan yanayi din, a daga musu kafa, a tsara musu, a jingina musu kan wanda ya yi ƙoƙarin jin ya kai su balle ya kafaɗa da kafaɗa da su, ba don komai ba saboda waɗannan ababuwan da suke ra'ayi ke da'awan cewa suna gudana a tare da su. Saboda haka mutane su fahimci cewa su ma fa ba dama ne, saboda haka babu wanda zai yi kafaɗa da kafaɗa ko ya kai su.
A lokacin da yake wannan, bijimin malamin Shehul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma sai ya kalubalance shi, ya ce fa qultu wa rafa'tu sauti wa ghadabtu ana ukhatibu kulli ahmadi min mashriqil ardi ila magharibiha. Yace sai na daga murya, sai na cikin fushi, sai na ce ina magana da dukkan wanda yake ba ahmadi ne, dan aqidar rufa'iyya ne. Aqidar rufa'iyya akwai wani da suke da awon wali ne, Ahmadu Rufa'i, wanda su suna cewa ya shahara daga cikin karamominsa. Wata rana yana zaune da mutanensa, sai yake cewa mabiyansa kenan, kun san wa kuna so ku ci kifi? Suka ce eh, muna so mu ci kifi. Sai ya ce ku tashi mu je. Suka je bakin ruwa, su suke badawa kawai, sai kifaye suka taso kawai kawai, ba wani wahala, sa hannu kawai aka kamo su saboda tsaban karama. Sun kawo me? Sun kawo kansu. Da suka tattaro kifayen, aka zo aka hura wuta, aka gasa, aka ci, aka sha ruwa, aka koshi, aka ci gaba da fira. Can an jima sai ya ce kun san wane ne waliyi? Sai suka ce a ba sani ba. Sai ce to waliyi shine wanda zai kalli kifi, kasun kifi, ya ce musu zama ko kifi kuma su zama. Mun gane? Waliyi shine wanda zai kalli ƙasusuwan kifi ya ce makashin ku zama kifi, ƙasusuwan kifin su zama kifi. Sai ya ce musu bari ku gani. Da ya kalli ƙasusuwan kifin sai ya ce kai ƙashin kifi ku zama kifi. Kawai sai suka zama kifi, suka koma ruwa abinsu. An gane ko? Ma da suka matsa gaba sai suka ce mutum ne wanda ba ma iya haɗa ido da shi, ba iya haɗa ido da shi. Saboda idonsu ja ja ne, jazir ne kamar garshewashin wuta. Kun san dalili? Sai suka cewa shine mutumin da ya hau saman tsoron shi ya kalli rana kwana 40 bai kifta ido ba. Bai kifta ido ba. Shi yasa idon shi suka yi wannan ja ɗin. Shi yasa ba ya haɗu ido da shi. To kaga a cikin wannan akwai suka. Kwana 40 kana kallon rana baka kifta ido ba, sallan azhar, la'asar, magariba, isha yayi. Yayi juma'a. To wanda ya tasa rana yana kallo bautan me yake kenan? Kaga wani shiriri can an jero ta, sai kaga ba ma hankali a ciki. Ƙoƙarin tabbatar da cewa dalili ne wanda zai nuna wancan na da girma, sai kaga suka ne ma a gare shi. Dan in ka auna da nassi na shari'a, kai ko da hankali ma, hankali ba zai karɓa ba, balle nassi na shari'a ta karɓa. To sai ce yana kalubalantar su daga gabashin duniya da yammacin duniya zuwa yammacin duniya, ya ce ayi shay'in fa'aluhu fin nar fa ana asna'a misl ma tasna'una. To duk wani abin da za ku yi a wuta, to ni ma in ji Ibn Taymiya zan yi abin da suke yi. Ya ce wa man ihtaraka fa huwa maghlub wa rubbama qultu fa alaihi la'natullahi. Yace duk wanda ya shiga wutan ni da ku, wuta ta kona shi, to an rinjaye shi. Yace tayawa na ce a lokacin da nake jayayya da su cikin fushi, Allah ya tsine mishi. An gane? Ai zai yi kamar haka ko? To ayi kaza din, duk wanda ya kaza Allah ya tsine mai. Na Bahaushe ko ya ce Allah tsine ne menene? Ayi karatun Allah tsine wane ne? Wani mai ƙarya ko? To wani mai ƙarya yana ruwanta. Shi ne mai ƙaryan ne ko? Ya ce walakin sai dai yadda za a yi ba da an nakta sulu jusumana bil hal wal ma'ul har. Ya ce amma ba za mu shiga wutan ba fa sai bayan an samo gishiri, mun sha, mun wanke jikinmu da gishiri da ruwan ɗumi. Mun wanke jikinmu da me? Gishiri da ruwan ɗumi. Shikenan. Me yasa ya faɗa musu haka? Saboda akwai wani abu da suke yi, akwai abin da ake ce musu antifaya, wanda su in suna tare da kai to sukan hana, sinadari ne wanda suke hana wuta yi tasiri a fatan jiki.
To akwai ababen da ake haɗa su, za mu ji malam ya kawo. To shi yasa ya ce a sa gishiri da ruwan ɗumi, saboda dukkan abin da ka shafa garin wani abu da wani mai, to in ka sa ruwan sanyi ba zai wanke ba, amma in ka sa ruwan ɗumi fa sai ya wanke. Yanzu idan mutum ya karaya ko targaɗe, aka samo kitson kaza aka cakuɗa da mai ko man kaɗe aka shafa a jikin shi, in aka zo aka sa ruwan sanyi zai wanke? Amma aka samu ruwan zafi fa, ana zubawa zai mene, zai wanke wurin. Ko yasa aka yi maka shinkafa irin naku na yallaɓai ya ji mai, in dai an ci da hannu sai an sa ruwan ɗumi a wanke hannun, sai an sa ruwan ɗumi a wanke hannun. Irin shinkafan su yallaɓai su Matawalle, eh, in ka ci shinkafa ai sai ka sa hannu, sai ka sa ruwan ɗumi sannan ka wanke hannun, saboda ya ji tantakwashi ko ba ka ba ne, ya ji mai, kuma ka san shi tantakwashi in ba ya ji ruwan ɗumi baya fita man shi ko yawwa, saboda yana jin sanyi sai ya daskare. To kaga zai daskare a fatin jikin mutum saboda wannan man, ko an sa ruwan sanyi ba zai mutu ba. Wannan na ba da misali ne, amma haka wancan abin yake. Saboda haka shi yasa ya ce a sa ruwan ɗumi a wanke. Ya ce fasa alal umara, sai shugabanni wannas da mutanen da suke taruwa a wurin suka tambaye ni an zalika, me hikimar ka ce a sa ruwan zafi da gishiri a wanke jiki? Sai ce li'anna lahum hilan fil ittisali bin nar wa yasna'unaha min ashiya min ad-duhun ad-dafadi wa qashar narinj wal hajar al-talaq. Fa dajja an-nas bidhalika fa akhadha yadhharu al-qudrata ala dhalika fa qala. To da suka tambaye shi hikimar haka ya ba su ansa, sai ya ce saboda suna da wani yaudara ne da suke yi, suna da wani rufa ido da wani hanyar da suke bi wurin hana tasirantuwan wuta idan sun shiga ciki. Akwai wani dabara da suke yi wurin shigan wuta, in sun shiga ba za ta ƙona su ba. Suna yin wannan abun ne da wasu abubuwa, sai ya ambace su: duhunar da faɗi, ashirin narinj, hajarin kalam. Wannan duk ba a ba da satan ansa a nan. Akwai yan 419, wani wannan na kai mishi zai je yayi. Wannan aka rufe su ne, wannan su ne sanadaran, an gane, su ne sanadaran da kuma wasunsu. To idan suka samo waɗannan, akwai kitson wani abu ne da ɓawon wata itaciya da garin irin wani dutse da sauransu. Ai baka san, ba san ko me ba. Su ne ake haɗawa, ake haɗawa, ake haɗawa. In aka cakuɗa sai su shafa a jikinsu. To in sun shafa a jikinsu, insha Allah kuwa da Allah ke ba su tasirin haka. Dan kai mamaki na ce insha Allah, yau ma ta sha'una illa insha Allah. Da ana ƙarƙashin kawa kaza alkauni ne ko shi ya za ka ke faruwa. Duk da yake suna tare da shaidan ne, ba za mu ce insha shaidan ba, bai isa ba. Insha Allah duk iskancin da mutum ya shirya, sai in ya dace da alqada alkauni, Allah ya ba shi dama ya zartu sai ya tabbata. Saboda kan Allah ya so ya musu talala, shikenan ko ka shiga wuta ba za ta kona ka. Za ka sa hannu a garwashin jego in ya tausa ka ɗibo haka da hannunka, kaman ka ɗibo gyaɗa, ina gaya ma ba zai kona ka. Bayan ya yi bayanin wannan, wa akhadha yadhharu al-qudratu ala dhalika, sai shi wancan shehul bada'ihiyya din ya zo yana kai da komo, yana kai goro, yana kai mari, yana bayyana iko da dama da yake da shi akan ya shiga wuta ba tare da ta kona shi ba. Saboda haka nan yana kalubalantar mutane ne don ya nuna musu da wannan ai shi wani babban mutum ba dama ne, kasaita ne, shan kwana ne, daraja ne a cikin darajojin da aka kalla a sallama mishi a miƙa wuya yayi yadda yake so da mutane. Faqal, Sai yake cewa ni da kai, ana wa anta nalufu bil bariyat ba'da an tutla jusumana bil kibriyat. Yake gaya ma Ibnu Taymiyya, ya ce ni da kai mu zo mu shiga cikin wani mayafi guda ɗaya, mu nannaɗe, a nannaɗe mu a ciki, bayan mun zuba ka ce kananzir misali ko fetur, mun diddila kuma a jikinmu. Kaga kenan me makamashi akan me, akan makamashi. Ga tufafinsu ko ba tufafinsu, ga wannan abin da suka lulluɓe da shi, ga kuma an zuba wani chemical a wancan lokaci wanda shi kuma yana cin wuta ne, sinadari ne wanda yake sa wuta ya ci balbal. Shi ne kamar ka ce kananzir ko fetur ko wani mai dai wanda yake ake kunna wuta da shi. Fa qultu, Ibnu Taymiyya ya ce sai na ce fa qumtu, miƙi. Sai ya tashi, ba ya kalubalance shi ba, to sai ya tashi. Yanzu me za a yi? Za a je fagen daga, za a yi damben za'in ko? Ya ce fa akhastu ukarriru alaihi alqiyam ila zalika. Sai ya ce to tashi mu je mana. Dama su suna da ƙarfin hali, idan suka shigo ciwaciwarsu to mutane kuma suna da tsoro, su ƙarfin hali ne da jara'a zai ce za su yi idan akwai mai yi, to kuma ba wanda yake zai yi saboda yana tsoron abin da zai faru. Yanzu misali da sai aka ce ranar jajibar kafin da'awan sunna ta zo, akwai mutanen da aka mai da su yan baya ga dangi, kuma mutane ne sahihai saboda wani sana'a da suke yi, kuma wallahi wannan sana'an yana daga cikin sana'a mai muhimmanci wanda ya kamata a bata kulawa. Ba za a yi dakai ba sai an ma screening, an ma jarabawa, an ma interview, an ma screening, sannan a baka wuka da jan taɗi a ce je ka kwata. Wallahi abin da ya kamata kenan, saboda aka tsare mutane abin da za su ci na halas na dabba. Sana'an fawa sana'a ce mai daraja wanda bai kamata a bar kowa ya yi ba sai wanda aka amince mishi, saboda amana ne. Kar ka zo ka yanka jaki ka kama mutane, kar a je mushe ta mutu saboda son banza da son kuɗi a yanka kaza a sa mata jini a kira ka. Suna da yadda suke gwadawa in mushe ne ko mai rai ne aka yanka, akwai yadda suke gwadawa su gane da jinin. To dole sai an samu masu amana. Ba za a je yankan bori a kunnuno a kawo ka zo kai mutane tsire da shi ba a saida maka ka zo ka kawo ka yanka. A'a, shi yasa dole sai an kiyaye wa'innan ababuwa din. To irin wa'innan mutanen su ne sai ka ji a wancan lokacin kuma malamai suke cewa, ko malamai ne ko malamai oho, in ranar jajibar yayi in ka samo kwarkwaro wai ka leƙa za ka gansa menene da bindin me kar makalla, wai da bindin me aka ce ma ake ganin su? Ina da bindin kare. To amma matsalar kuma kaga sai suka sa maka datsi, amma duk wanda ya leƙa ran nan zai mutu. To za ka leƙa? Ba ka leƙa ba, saboda me? Baka son ka mutu ranar ran sallah kuma ran jajibar ka mutu, wa zai dai leƙa? Zai dai leƙa ba. Amma su fito su faɗa su ce kuma in kai haka za ka gani, amma sai a sa maka wannan saboda tsoro da kake da shi da kuma jahiliya lokacin kana tsoro ba za ka leƙa ba. Saboda haka za su zo su yi office su turo maka wani abu wanda sun san bilhu ne, kuma su kafe kai da fata zai yi, su ce in an yi kaza kaza zai faru, saboda sun san ba wanda zai yarda ya suna ya kama. Wannan abin da suke kenan. Ya ce fa madda yadahu yazharu khal'ul qamis. Ibn Taymiyya yake ba mu labari daga nan aka taso, ya ce wa akhastu ukarriru alaihi fil qiyam ila zalika, sai ce to tashi mu tafi mana. Na dinga maimaita mishi, nace to zo mu je. Shi yayi da awa ya toge, shi kuma ya ce to taso a je a gwada. Shi ya san an gwada akwai matsala. Shi kuma Ibn Taymiyya yana da yaƙini idan dai an gwada dan kalubalantar shi zai yi, Allah zai ba shi sa'a kan shi. Kamar yadda aka tafi fagen daga da aka je yaƙi da waɗancan tsinannun arnan lokacin Khalid ne bin Walid, da aka zo aka yi musu izgilanci, da mutuwa da sauransu, da irin halayen da yanayin da su sabbai suke da shi, saboda ba mutane kosassu ba da kaza da kaza da kaza. Suka yi ƙoƙarin musu tayi kala kala, in dukiya ne, saboda sun gan su wata ne da wayewa za su ba su abinci. Ce eh, su suna jin yunwa, amma abincin su jini ne. Kuma ya ga ga jinin nan yana kwarara tsakanin kai da gangan jiki. Ya ce yanzu ku ba ku jin tsoron ku da ku zo ƴan tsaron nan mai muku ki faɗi kwala? Ya ce ai ba abin da muke tsoro da duk irin tarin da kuke da shi, duk abin da za ku yi sai abin da Allah ya yarda. Ya ce kai yanzu kuna da hankali, duk waɗannan makaman da sojojin da muke da shi ku kalle ku, amma kuna da ƙarfin halin da za ku yi tattauna da mu har ku ce za ku yaƙi? Ya ce ƙwarai da gaske. Yanzu wai Allah nan da kuke takama da shi ba abin da zai faru sai ya yarda? Ya ce ƙwarai. Sai ce a ɗauko guba. Aka ɗauko guba. Ya ce har in kana sakankance cewa Allah nan da kuke takawa da takama da shi ba abin da zai faru sai ya sha, to sha wannan guban. Bayan sai da aka gwada aka ga illan guban, aka ce to ka sha, in har kana takaman ba zai maka wani abu sai in Allah ya yarda. To da yake yana da imani ya karɓa ya kurɓe ya getsa kamar ya sha yogurt. Kowa abin da faru har ya wuce ba wani tasirin wannan, ba ta mai tasiri ba, ba wani reaction kwata-kwata. Saboda me? Gubar ma ai baiwa Allah ce, sai Allah ya ba ta iko za ta yi tasiri. Kamar yadda wancan wukan da Allah ya ce ma Annabi Ismail, Ibrahim ya yanka Annabi Ismail da shi, aka sa a wuyan bawan Allah ta ki yankawa, saboda me? Baiwar Allah ce, ita ma ba za ta yanka wuyan ba sai Allah ya ba ta iko. Kamar yadda ƙasa ɗin nan ita ma baiwa Allah ce, ya hore mana ita mu taka. To amma da ya tashi hukunta ƙaruna da shi ba ita aka ba ta umarni ba ta haɗe shi. Abin da yake faruwa kenan. Saboda ya ce famar da ya dahu ya zaharu khalqal qamis, sai ya kai hannunsa zai cire rigan shi. Fa qultu la, kenan a cire kaya ma a fada wutan. Fa qultu la, sai ce a'a, hatta naktasil bil ma al har wal hal. Yace a'a, ai ba za mu shiga wutan ba tukuna, yanzu sai an kawo mana ruwa mai zafi mun wanke jikinmu da gishiri, ni da kai, sannan sai mu shiga. Amma a haka yanda ka zo, saboda ya riga ya shirya ojuran shi tun a gida, haka suke yi. Sai ce fa azhara al-wahmu ala adatihim. To idan ka so ka ƙure su, me za su yi? Sai su shirya coge, sai su bayyana wani abu, sai su fito da wani salo na me na yaudarar wawantar da kwakwalen mutane, su fito da wani salo na shiriritar da kwakwalwar mutane. Sai a bullo da abin da suke ce ma delay tactics. Sai kamar za a yi kaza, sai kuma a zo sai a ɗauko wani dalili, sai a ce to ai saboda kazan ma ba za a yi ba. To wannan al'adansu ne. Sai ya ce man kana faqala, sai ya ce man kana yuhibbul amir falyakhdur hashaban aw qala huzmatul khatabi. Sai ya ce to ya jama'a ku saurara, duk wanda yake son sarki, kaga yanzu ya jingina zuwa ga sarki ko? Yanzu kenan, yanzu kaga nan ya koma a bayan sarki ya makale. To yanzu mutane yake so ya ja kwakwalwansu, to duk wanda ya masoyin sarki ne, to ya je ya zo da me, ya je ya zo da me, kirare, makamashi na wuta, tarin ice. Yanzu kenan an ce musu misali an taru a bandodo, sai a ce wai kuma wai ka je hayin saye ku yo ice ku zo da shi, wai icen ne za a kunna a kura wuta. Da Allah wa zai ji waye bawan shi? Akwai wanda za shi za su je? Ba za su ba. To tunda ba su je sun kawo ba, za a hura wutan, za a shiga. To me kenan? Na'am, neman hanya yake yi shikenan. To da ya bullo da wannan salo da dabara na goce ma karo da Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce fa qultu, sai na ce hada tawilun, a wannan dogon hanya ne, wannan za ka ɓata lokaci ne, wannan delay ne ai kake mana mutane, wannan ai zai haifar da delay wa tafriqun lil jam, kuma wannan ai zaka watsa taro ne, watsa taro ne, wani daga nan zai fushe ta bawo shi, din ba za a yi sai na je na kawo ice, zai fushe ta bawo shi. Yace wala ya hasul bihi maqsud, kuma ba za a cimma manufa ba, ba ce ba a cimma manufa.
Me ake buƙata? Yace bal bal indil, ya ce kai a samu kendir fa ko a ci balbal. Yace kai a zo da a ci balbal kawai ya isa, me sai an je kowa ya je ya ɗauro ice? Yanda Allah sai kowa ya je kan ice ɗaya ya zo da shi. Yaushe ka je ka samo abin yin icen? Yaushe ka fita ka je bayan gari? Yaushe ka sassako icen ka ɗauko ka zo da shi a kai? Wai kawai saboda ya shiga wuce, ya shiga wuta ka gani. Ya ce aikin bil me sunan shi a ci balbal ya isa, ko kendir ko ya isa, yuqadu a kunna shi, bal kindil yuqadu yuqad. Ya ce kawai a kunna me, a kunna a ci balbal. Wa adkhala wa adkhala usbi'i wa usbi'ika fiha, in shiga in sa yatsana da yatsanka a ciki, ba'dal gusli, bayan wanke yatsan da muka yi da wannan ruwan ɗumin da ke ciki. Kai abin da za a Ibn Tima yake ce kawai a kunna kendir, kawai ka zo a zo da ruwan ɗumi da gishiri, ka sa a yatsanka ka wanke, ni ma in sa a yatsana in wanke, mu haɗa yatsan mu da naka mu sa a wuta. Ai yatsa sai ya rikici ne sauran gangan jiki, shike na isa yi. Saboda haka ba sai an je an taro kirare an zo an hura wuta ganga ganga ba. Yake cewa wa man ihtaraka, duk wanda wa man ihtaraka asbi'ihi fa alayhi la'natullahi aw qultu fa huwa maghlub. Yace duk wanda yatsan shi ya ƙone tsakanina da kai, to Allah ya tsine mishi, kuma an rinjaye shi. Fallan ma qultu zalika, Ibn Taymiyya ya ce yayin da na faɗi haka ta gayyara, shikenan sai idan shi ya raina fata. Wa zalla, ta gayyara wa zalla, sai idan shi ya raina fata. An gane, sai ya fada ba nauyi, sai ya raina me, sai ya kasa gane me zai yi. Kenan sai ya canza fuska, sai jikin shi ya sanyi. Na'am, eh, fa buhita alladhi kafa, shikenan sai ya turus. Bai yadda an kawo ruwan ba na ɗumi na zafi da gishirin ba a wanke yatsan a sa ba, bai yadda ba. To wannan kissa da malam ya kawo sai ya ce al-maqsud minhu, manufa na wannan karo da Ibn Taymiyyah da wannan bayana anna haula'i dajjalina, shine mana bayani akan wannan dujalawan, yukaddibuna ala nasi, suna yi ma mutane ƙarya ne kawai bi misal khazal hil al khafiyya, da irin wannan rufa'idan da suke yi, wanda yake ba wanda yake gane rufa'ido ne, saboda abu ne wanda yake boyayye. Rufa'ido ne dai kawai a taƙaice. Saboda haka yawancin su duk abin da suke kenan rufa'ido ne suke yi, suke tafiyar da zukatan mutane da imanin su, su zo su yi maka abin da yake ba haka ne ba. Saboda haka ko kaga mutum wai ya shiga wuta, ya hura wuta ya shiga, to akwai wa'incan sinadaran, akwai sinadaran da tabbas in ka sa, kamar yadda malam ya kawo muka faɗe su a dunkule, ba za su kona ka ba. Kamar yadda ka sani yanzu akwai safan da zaka sa a hannu ka tafi wayan lantarki tsura ko ba za ta yi maka komai ba. Hatta wannan 33 mai suke ce mata, akwai rigan da zaka sa ko mene AB ko 33 ne ko, in akwai rigan da zaka sa shi ma zaka iya hawa kai, ba za ta yi maka komai. To duk waɗannan akwai su waɗanda su suna ba da kariya ne daga me? Daga wutan. To haka wancan wutan ma akwai sinadarin da in ka sa ba za ta ƙona ka ba. Kaga ashe kenan rashin ƙonuwar ba wai ne ba wai wani matsayi ne da matsayi ne ko da karama da girma ba, a'a, kawai wani abu ne yasa wanda ko ɗan iskan gari shi ma in ya sa haka ne. Allah ya tsare mu. Alfasal salis, malam ya ce fasali na uku, taqdimul qarabin, shine abubuwan da suke nakasa tauhidi ko ya warware su, shine ba da wasu baiko wa nuzur da wasu alwashi a gabatar da su, wal hidaya da wasu kyaututtuka.
Lil mazarati, da wuraren ziyara, wal qubur, da kaburbura, wa ta'zimuha, da girmama su. Lokacin sallan kiran sallah, lokacin sallah yi? Lokacin kiran sallah ko lokacin sallah? To. Lokacin kiran sallan yayi kenan. To duk wannan abin da makaranta kamar wannan gabar da muka fara karantawa shine zai mana magana akan wata mas'ala ta daban. Akwai wasu baiko da hadiya, wasu kyaututtuka da za a je a ije a wasu wurare da ake ziyartar su, wuraren da ake tunanin suna da daraja, suna da girma, da wasu kaburbura, da kuma girmama waɗannan wurare, wanda duk za a yi ne saboda neman biyan buƙata da kusanci ta hanyar yin wa waɗannan wuraren hidima. Wasu itatuwa ne, wani ma suri ne, gidan gara ko shi ake ce ma suri, wani mararraba ne kan hanya, wasu juji ne, wasu kaburbura ne, ga su nan dai, wasu itatuwa ne, wasu gulbi ne, an gane, da dai sauransu, ga su nan dai. To duk wasu ababuwa ne wanda su ma ba su haɗuwa da tauhidi, kuma ɗabi'a ce da al'ada irin na wasu daga cikin musulmai wanda suke raya cewa musulmai ne kuma suna yin haka. To in muka tsaya a nan, in mun taso wani sati sai mu tashi akan gaba daidai ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai bayan Ubangiji ta'ala ni da koye mana tarayya cikin ladan, kuskuren da na yi ya nuna mini kuskure ne, bani ikon gyarawa. Wayannan masailin da guda uku da ya kawo, sihiri da bokanci da duba, matsaloli ne wanda ba su haɗuwa da imani ko ba su haɗuwa da tauhidi, ko masu ga masu yi da kuma wanda suke zuwa ake yin musu. Masu yi su ne wanda suka zauna suka mai da shi sana'a. Waɗanda ake musu su ne waɗanda suke tashi su je su bayar su gabatar da bukatunsu a gurinsu su aikata, a yi musu. To dukkan waɗannan, in ko wannan ko wancan, duka matsala ne. Da fatan Allah ya sa mu ƙaurace masu, mu nisance su. Akwai tambayan da aka yi wani sati can game da ɗiban magani cewa ranar Lahadi ko? To cewa ɗiban magani, Ubangiji ta'ala kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kafin ya saukar da cuta sai da ya saukar da maganinta. Azala ce ku nema magani ya ko bayan Allah, domin Allah bai saukar da cuta face maganinta ya riga sauka. Kuma kowane cuta yana da maganinta, ba cutan da ba magani. Duk cutan da ake faɗe yau ba magani ba gaskiya ba ne. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. S ne ake ce mata, ita ce wutan balahiran ko? To ko ita ma tana da maganinta. Masu bincike sun sani, ita akwai siyasan duniya ne a kanta. Saboda ƙirƙiro ta aka yi saboda a kare ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashen Afirka. Saboda haka shi yasa za a ce muku ba magani. Amma akwai ta, saboda manzo Allah ba zai faɗi ƙarya ba. Dan ya ce ba wani cutan da bai da magani. Ciwon hanta suna da magani, ciwon ƙoda suna da magani, ciwon zuciya yana da magani. Ko da hantar mutum ta fara, me ake cewa, gurgushewa. Dakta, akwai maganin ta ko? Na'am? Na'am? Yawwa. Akwai maganinta. In aka je wurin ƙwararru za su ba da magani. Likitoci ta ɓangaren masu Islamic su ma suna da nasu, za su ba da magani. In Allah ya sa aka samu dacewa shikenan. Saboda haka a taƙaice mu koma ka ɗibo magani ran Lahadi. Wannan camfi ne irin na su masu maganin, masu ba da maganin gargajiya a taƙaice. In ban manta ba, akwai wani tattauna da muka yi da wani can baya shekaru da dama, ya kai shekara 20 da wani abu. Abinda wai suke cewa, wai saboda wai itatuwa wai an halicce su ne ranan su a nasu, wai ranar Lahadi. Wai an halicce su ne ranar Lahadi. Wai abin da suke cewa kenan. Saboda haka shi yasa In ranar Lahadi ya yi, to ranar da ya kamata a je a ɗibo itatuwa ne, saboda wai dukkan wani sanadari da ya kamata a ce an amfana da shi na magani a itacen, to wai yana nan a cikin iccen ranar Lahadi, bai zuwa ko'ina. Amma idan ran Lahadi ya fita, to za ka wannan ingancin ba za ka iya samun shi 100% ba. To wannan shine suka ƙulla a cewarsu, shine ake zuwa ɗibo magani ran Lahadi. An gane ko? To ni ranar Lahadi na shi wannan ranar Lahadin shi wannan shi wani masu ɗiban magani shi yake gaya mu. To amma masu ɗiban ran Laraba shi ma ban sani ba. Ƙila ma shine su ma dalilin da suka yi kenan. To amma dai to fa. Shi kuma masu ɗiba ran Laraba ban san dalilin da suka dogara shi ba, duk bai wuce waɗannan dalilan. Su ma akwai wani abu ne da suka alaƙa da shi. Ranar sa'a to ƙila shine dalilin su. Saboda haka a taƙaice dai babu wani dalili da nassi in kai bincike a harkar magunguna da kiwon lafiya ta musulunci wanda ya keɓance wata rana a ɗibo magani wai a wannan ranar shine za ta yi amfani. A'a, kowane magani iyakan abin da aka yi bincike ta tajruba shine wannan kawai zan faɗa muku da ɗaya. A lokacin da yake damuna ruwa ya yawa, lokacin da ruwa ke sauka, to yawanci sauyan da ake ɗiba a matsayin magani da kuma ganyen sukan sallace, sukan me? Sallace saboda ruwa. Amma a lokacin da ruwa ya ja ba a ruwa kamar yanzu, to kusan dukkan sanadarai ɗin da suke cikin sauyan da ganyayyakin da sauransu, ba tun da ruwan sama baya sauka a kansu ya sallatar da su, to sun fi nagarta da inganci a yanzu. Yasa idan za a ɗiba magani ko ganyen dalbejiya ne za ka ɗiba a matsayin magani da za ka rinka sha misali, ana shan shi a matsayin magunguna da yawa, ko misali ko ganyen mangwaro ko ganyen gwanda da dukkan ganyayyakin da za ka sha, saboda ko ma wani iri da sassaƙe da kowane sauya ne da za ka haɗa ka sha, to a lokacin da yake ba damuna ba aka ɗibe su, sukan ce ya fi inganci. Saboda haka in ka duba ko da abu ne mai ɗaci ko wancan ganyen ma musamman, ko da ganyen na'ana an ka zo ka ɗauke shi a matsayin case study, wanda ya yi a lokacin damuna da wanda ya yi lokacin rani ake ba shi wata ƙasa, sai ka ji ba ɗaya suke. Wancan ya fi wannan ƙarfi, to haka ganyayyakin sun fi wannan ƙarfi. Kuma in za a shanya, kar a shanya shi a rana, a kai shi inuwa ne a shanya, saboda shi ma rana yana rage sinadaran. Wayannan wasu hanyoyi ne da suka fitar wadda ƙarshen ilimi na yau da gobe aka fahimci haka. Amma ni in ban da wannan, to duk wayancan wai kar a ɗiba sai rana kaza, wannan surutu ne kawai da taɗi. Kowane rana wani ma za a ce maka sai an baka lokaci, daidai lokaci sai ka je ka ɗiba. Akwai iccen ma da za a ce in za ka ɗiba sai ka je ka ga wanda suke kallon juna, ka ga an saro maka aiki, sai ka ɗiba ta cikin wannan da ta cikin wannan inda suke kallon junan, in ka sassaƙo nan ka sassaƙo nan, sannan ka haɗa, wai sannan zai maka aiki. To me ya haɗa aikin magani da sai wannan yana kallon wannan? Kaga a zahiri babu. Kawai wani hanya ne na dabara da cuwa-cuwa kawai don a nuna maka abin yana da wahala, kar a baka da shi da sauƙi don kar ka raina. Dama ɗabi'a ta ɗan adam shi aka bashi abu mai sauƙi rainawa yake yi. Amma sai an kambama an gingima maka shi sai ka ɗauka eh abin da gaske ne. Allah ya sauke. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai dai malam zai ƙara mana bayani. To Allah ya sa mu dace.